Masu kallon mu da sauraron mu, muna kare muku lale marhabin da kara haɗuwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka, Ibada da Hukunci, a inda a farkon shirin muka koro bayanai game da abubuwan da suke karya azumi har muka ambato su guda shida, ko kuma afwan, muka ambato su guda takwas. Ga su kamar haka: ci da sha da jima'i da fitar maniyi da gangan da allura wacce take matsayin abinci, muka yi misali da ƙarin ruwa. Yin amai da gangan yana karya azumi, jinin haila ko jinin haihuwa yana karya azumi. Waɗannan su ne abubuwa guda takwas wanda kowanne mun faɗi dalilin shi a cikin Alkur'ani ko sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gabanin mu je hutun rabin lokaci muka yi wata magana, muka ce zai iya yiwa mutum yana azumi ya ci ya sha ko ya yi jima'i kuma azumin shi bai karye ba. Me dalilin mu ko kuma wasu abubuwa, me ya sharuɗan su ne za mu zo mu faɗa. Waɗannan abubuwan da muka ce suna karya azumi suna sharuɗa guda uku. Sai idan waɗannan sharuɗa sun samu azumin mutum ya karye. Abu na farko al'ilmu, abu na biyu azzikr, abu na uku alƙasdu. Al'ilmu shine ilimi. Dole sai mutum ya san cewa ci yana karya azumi. Da mutum zai yi azumi amma bai san cin abinci yana karya azumi ba, azumin shi bai karye ba. Kamar yaya? Kamar mutumin da ya musulunta. A cikin addinin waɗanda ba musulmai ba, misali a Kirista, akwai wanda suke yin azumi, mai azumin nasu shine ba za su ci nama ba, shine azumin. Da haka shi yana kan wannan addinin, sai ya shiga musulunci yau a cikin Ramadana, shi kenan ya anshi musulunci, aka ce to gobe ya tashi da azumi. Garin Allah yana wayewa kawai sai a gan shi kawai ya nemo ti da biredi kawai da kwai yana gyarawa. Kai ba kana azumi? Sai ya ce eh, ina azumi. To ya kuma ke cin abinci? Sai ce to ai ban ci nama ba. Domin ai shi a ilimin shi nama ne yake kare azumi. Da haka yana da jahilci, bai san cewa ci da sha yana kare azumi ba. Da haka wannan rashin sanin uzuri ne. Allah Maɗaukakin sarki ba zai kama shi da laifi ba, kuma azumin shi bai kare ba. Kun ga wannan wanda ya zama sabon musulunta kenan. Da haka jahilci kala biyu ne: akwai jahilci wanda yake makabul, akwai jahilci wanda yake ba makabul ba. Amma bai yiwuwa a samu garjejen ƙato wanda yake rayuwa a irin garin Najeriya, Kano, Kaduna, Abuja, Zaria, Katsina, ko a Accra a Ghana, ko a Niyami, ko kuma a cikin manya-manyan birane na ƙasar Hausa, kawai a gan shi baya azumi. Mai isa? Ko kuma yana azumi yana cin abinci, ya ce bai sani ba. Ga gidan rediyo, ga gidan TV, ka tashi a musulunci, wannan baka da uzuri. Amma wanda muka ce uzurin shi karɓaɓɓe shine wanda muka ba da misali, kamar ainihin wanda ya musulunta. Da haka sai ka zama kana da ilimi akan cewa wannan abin yana karya azumi. Abu na biyu sai ya zama azzikiru, ya zama yana sane ba da mantuwa ba. So da yawa irin azumin fari, mutane za su tashi da daddare su yi sahur, su je su yi sallah su baya, su dawo, su koma su kwanta. Garin Allah na wayewa sai ga ya buɗe firij ya sha ruwa. Me isa? Ya manta. To shi ma azumin shi bai kare ba, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa duk mutumin da ya manta ya ci abinci ko ya sha abin sha alhali yana azumin watan Ramadana, fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu, Allah ne ya ciyar da shi, Allah ne ya shayar da shi, azumin shi na nan garau, ba abin da ya samu azumin shi. Allahu akbar. Wani daɗin sai gaban sunna, wata falalar sai cikin sunna. Ku kyala tatsuniyoyi, ku kyala labarai, ku kyala duk wani wanda ba sunna yake bi ba. Ku kama sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ku zauna lafiya. Shari'a ce ce kar ka ci ko? To kuma ta ce idan ka ci da mantuwa ka ci bulus, azumin ka nan. Allah ka datar da mu. Abu na gaba, an yakuna aliman bil hukmi shar'i. Dole ne mutum ya san wannan abin da yayi shari'ar musulunci ta hana. Wa aliman bil waqti ai bil hal, sa'annan mutum ya san da lokacin, domin so da yawa mutum zai iya cin abinci tsammanin shi cikin dare ne, ya zama alfijir ya keto.
Kamar sahabin da muka yi misali, za mu zo mu bayani insha Allah. Abu na gaba, fa in kana jahilan bil hukmi ash-shar'i aw bil waqti fa siyamuhu sahih. Idan mutum ya zama ya ci abinci bai san cin abinci haramun ba ne, ko kuma bai san alfijir ya keto ba, azumin shi ya cika. Saboda Allah madaukakin sarki yana faɗa cikin suratul Baqara aya ta 286 yana cewa rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ya Allah, kada ka kama mu da duk abin da muka yi shi ba mu sani ba ko kuma muka yi kuskure. Wannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito, Allah yana cewa qad fa'altu. Duk abin da mutum yayi bai sani ba ko da kan kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Muna roƙonka ya Allah ka ainihin gafarta mana. Abu na gaba, hadisin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai suna Adi bin Hatim, Allah madaukakin sarki mai rahama. Imam al-Bukhari ya fidda hadisin a cikin littafin shi faɗi babin da Allah madaukakin sarki yake cewa wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Allah ya ce ku ci ku sha har sai farin zare ya bayyana muku daga bakin zare. Da haka wannan sahabin me yi? Annahu sama, shi wannan sahabin ya wayi gari yana azumi. Faj'ala tahta wisadatuhu aqalaini wa huma alhabalani. Da ya zo ya kwanta sai ya samu ainihin wasu zaruruwa guda biyu, sai ya sanya su a ƙarƙashin fulan shi. Bayan ya sa su, ahaduhuma aswad wa thani abyad, ɗaya fari ɗaya baki. Waje ala ya akul wa yashrab hatta tabayyana lahu al-abyadu min al-aswadi thumma amsaka. Ya dingici ya dingisha, sai can sai ya ɗaga fulo, wai ya ga bakin zare zai ɓace illa farin zare, sai ya ga dukan suna nan, sai ya mai da fulo ya ci gaba da cin abincin shi, ya ci gaba da shan abincin shi. Bai bari ba har sai da garin Allah ya waye. Falamma asbaha gada ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama fa akhbarahu bidhalika. Da garin Allah ya waye sai ya waye gari, sai ya je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba manzon Allah labari, ya ba manzo Allah labari. Fa bayyana lahu annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama annahu laysa al-murad bil khayt al-abyad wal aswad fil aya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai to ai kai wannan aya tace fakul washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, ba wai ana nufin ka nemo farin zare da bakin zare ba. Wa innamal marad, abin da ake nufi bil khayt al-abyad bayadun nahar, abin da ake nufi shine ai hasken yini, shine alfijir ya keto, shine farin zare. Wa bil khayt al-aswadi al-layl, abin da kuma ake nufi da bakin zare shine duhu. To da ya fahimci haka, ya ci ya sha har garin Allah ya waye, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce rama azumi ba, li'annahu kana jahilan, domin shi yana da jahilcin wannan qadiyar, bai san me ake nufi ba, bil hukumi, bai san hukuncin ba. Ya dhunnu anna hadha huwa al-ma'ana lil aya, yana zaton wannan abin da ya fassara shine ma'anar ayar. Da haka shi wannan jahilcin nashi maqbul, tunda sahabi ne, ɗalibin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Me yasa muka ce akwai jahilcin da ba karɓaɓɓe ba? Mutum ne bai karatu, bai zuwa makaranta, bai sauraron wa'azi, bai neman shiriya, to kuma dan ya je ya kwafsa, ai kuma Allah maɗaukin sarki ba zai mishi uzuri ba, hasali ma za a kama shi da laifi biyu ne, ga laifin barna, ga laifin kin karatun addini. Allah ka tsare mu. Abu na gaba, dole sai mutum ya san lokacin yayi ko bai yi ba, domin akwai hadisi na Asma binti Abi Bakar radiyallahu ta'ala anha, wannan hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya fidda shi. Qalat, tace aftarna ala ahdi nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi yawmin ghaim thumma tala'at ash-shamsu. Tace mun yi azumi wato a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai muka sha ruwa a lokacin da ainihin gajimari ya rufe rana, tsammanin mu cewa rana ta faɗi, ashe gajimari ne, hadari ne ya rufe rana, sai muka buɗe baki. Bayan mun gama buɗe baki can sai kawai rana ta ɓullo, shikenan. Sai kuma ana subhanallahi subhanallah, ashe rana bata faɗi ba, ashe rana bata faɗi ba. Walam ya amurhum annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama bai umurce su da su rama ba, saboda su a tsammanin su rana ta faɗi sai suka sha ruwa.
Daidai wannan kuma nake so in yi tambihi akan gangancin da waɗansu suke yi. Wani da ya ga yamma ta ya kowa sai ya sha ruwa. A'a, ka bambance yau akwai hadari ko babu hadari. Shin inda kake akwai itatuwa, akwai manya-manyan benaye wanda za su zama shamaki tsakaninka da rana? Kar ka je ka yi gaggawa ka sha ruwa. Idan kai kana da yaƙinin rana ta faɗi ka sha ruwa, azumin ka yana nan. Amma idan ka yi ganganci sai ka rama azumi kuma sai ka yi istighfari ka tuba. Walau kana alqada'u wajiban, da a ce ramawar wanda ya sha ruwa bai san lokaci bai yi ba wajibi ne, la'amarahum bihi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Asma'u da 'yan gidanta da su rama azumi. Walau amarahum bihi lanuqila ila al'umma, da ku Annabi ya umarce su rama azumin, da ku an zo mana da hadisi da an rawaito mana, tunda ba a rawaito mana ba, wannan yake nuna mana cewa anzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai umarce su da su ainihin rama azumi ba. Sa'annan Allah madaukin sarki yana cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna, lalle mu ne muka saukar da azzikir, alqur'ani da shari'a, kuma mu ne za mu kare shi. Tunda kaga ba ainihin nakalto mana ba, to Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai ba da umarnin da ainihin surama ba. Da haka wanda ya sha ruwa a tsammanin shi rana ta faɗi, azumin shi bai kare ba. Kun ga mun ce ashe mutum zai iya cin abinci ya sha abin sha kuma azumin shi bai kare ba, idan ya zama bai san hukunci ba ko kuma yana da yaƙinin cewa rana ta faɗi. Sa'annan wannan kar ku je da nisa, ni kaina haka ta taɓa faruwa da ni, ba ni ya faru abin da ni ba, amma ta faru da sani na. Allah madaukin sarki ya azurta mu da wani lada ne sayyitan, idan yana kiran sallah wallahi za ka yi tsammanin balarabe ne, kuma bakin fata ne irinmu. Don haka akwai wata baiwar Allah dattijuwa tana ɗakinta, kawai sai aka kama gidan rediyon Iza'atul Qur'anil Karim, gidan rediyon ƙasar Saudi Arabia. Ana kama gidan rediyon sai ladan ya kira sallah, ko gidan rediyo ko gidan talabijin, almuhim dai aka kira sallah a Saudi Arabia. Ita tana ɗaki, da ta ji an kira sallah sai ta yi tsammanin ladanin unguwarsu ne ya kira sallah, saboda idan yana kiran sallah za ka ɗauka balarabe ne. Tana cikin ɗaki ko sai ta sha ruwa, tana gama shan ruwa tana fitowa sai ta ga haske, can kuma ta ji an kira sallah, ta ce ta tun da ta sha ruwa. Aka ce to ai lokaci bai bata ce ashe malam wani bai kira sallah ba, sai aka ce ai ba a kira sallah ba. Kun wannan yana faruwa. Ko kuma abin da yake faruwa a irin ƙasashen mu, manya-manyan gidajen rediyo sukan kira sallah. Misali a Najeriya, gidan rediyon Najeriya na Kaduna yakan kira sallah idan lokacin shan ruwa yayi a ainihin birnin Kaduna. To mutumin da yake rayuwa a Legas, aka kunna gidan rediyon Kaduna sai ya ji an kira sallah, sai ya yi tsammani a Legas aka kira sallah, sai ya sha ruwa, azumin shi nan bai kare ba, domin mutanen Kaduna sai sun yi buɗe baki gabanin mutanen Legas, kamar yadda mutanen Maiduguri ko Yola ko Gombe sukan riga mutanen Kaduna shan ruwa. Da haka duk waɗanda suke gabashi sai sun sha ruwa gabanin waɗanda suke yamma da su su sha ruwa. Da haka idan mutum aka kira sallah ya yi tsammani a garinsu ne ko a unguwarsu ne, alhali ba unguwarsu ba ne, azumin shi bai kare ba. Wannan ya tabbata a cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, hadisin na na Asma kamar yadda muka ishara. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Abu na gaba shine mutum ya ci abinci ko ya sha ruwa yana sane, bi ma'ana ba ainihin mantawa yayi ba. Idan mantawa mutum yayi ya sha ruwa, azumin shi bai kare ba, kamar yadda yake faruwa irin farkon azumi, azumin da farko da na biyu da na uku, jiki bai fara sabawa sosai da azumi ba, mutum ya ci abinci ko ya sha ruwa, azumin shi bai kare ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa hadisin da muka gabatar cewa duk mutumin da ya manta ya ci ko ya sha cikin Ramadana da mantuwa, ya ci gaba da azumin shi, Allah ne ya ciyar da shi kuma ya shayar da shi. Sa'annan Allah madaukakin sarki yana cewa rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, ya Ubangijinmu kada ka kama mu idan muka yi abu da kuskure ko kuma muka yi da mantuwa. Allah madaukakin sarki bai kama mutum da irin wannan laifin. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Abu na gaba cikin abu sharɗa na uku, sharaɗi na uku cikin sharaɗan da sai sun samu mutum azumin shi zai kare ko da ya ci ko ya sha, shine alƙasdu, ya zama yana nufi da san ranka ka ci abinci ko ka sha ruwa ko ka kusanci iyalinka, to.
To wannan azumin ka ya karya. Amma idan aka yi maka tilas, aka sa ka dole, mutum azumin shi bai karye ba. Menene dalilin mu? Allah maɗaukakin sarki yana cewa man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. Suratul Nahl aya ta 106. Allah ya ce man kafara billahi, duk wanda ya kafirce ma Allah, min ba'di imanihi, bayan da yana da imani, to wannan ya shiga uku ya lalace. Wane ne bai shiga uku ya lalace ba? Illa man ukriha, sai mutumin da aka tilasta mai, aka matsa mai, ya faɗi kalmar kafirci, wa qalbuhu mutma'innun bil imani, amma zuciyar shi tana cike da imani, da haka wannan bai da laifi. Walakin man sharaha bil kufri sadran, amma duk wanda kafirci ya mai daɗi a cikin zuciyar shi, fa alaihim ghadabun min Allah, suna tare da fushin Allah irin waɗannan, walahum azabun azim, kuma suna da azaba wadda take mai ainihin girma. Allah ka tsare mu. Yan uwa musulmi, idan dai mutum zai yi faɗi kalmar kafirci bai kafirta ba saboda an matsa mai, wani ya zo da bindiga ya ce sai ka zagi Allah ko ka zagi annabi ko ka yi ɓatanci ga musulunci, in ba haka bai kashe ka, sai kai baka kafirta ba. Allah ka tsare mu. Saboda me? Tilasta maka aka yi. To ballantana mutumin da kuma aka tilasta mai ya ci abinci, ko kuma aka tilasta mai ya sha abinci, shikenan azumin shi bai kare ba. Ƙarƙashin wannan za mu iya fahimta, mace ce take azumi, kawai sai mijinta ya zo ya tilasta mata sai ya yi jima'i da ita. Ta ce mai gida, watan Ramadana fa yau muna cikin azumi ne, yau 3 ga watan Ramadana. Ta ce na sani. Ya ce ya sani. Ya tilasta mata, ya ce wallahi idan baki yadda na kwanta da ke ba na sake ki, ko kuma sai na karya ki, ko irin da rashin hankali da waɗansu maza suke yi, Allah ka tsare mu. Ya tilasta mata ba ta so, ƙila ya amfani da ƙarfin tsiya har ya yi jima'i da ita. Shikenan azuminta na nan, azuminta bai kare ba, domin tilasta mata aka yi. Domin ko da kalmar kafirci ta faɗa bata kafirta ba, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Da haka shi wanda ya yi wannan ɗanyen aiki azumin shi ya kare. Bayan azumin shi ya kare, akwai waɗansu abubuwa da kuma ya tarattabu alai, akwai waɗansu abubuwa da kuma suka hau kan shi bayan shi. Gabanin nan akwai ƙadiyar take faruwa. Mutum wani lokaci yana azumi sai ƙura ta tashi ko iska ta taso, sai ƙura ta shigan maka hanci har ka ji shi a ainihin makoshinka. Shi ma azuminka ya kare ko bai kare ba? Azuminka bai kare ba, domin ba kai ka nufa abun ba, ba da gangan ka yi ba, ba ka da ainihin zaɓi. Ko kun mutumin da yake bai da mata, goro, ko ma mai matar, sai ya kwanta da rana yana bacci, sai mafarki, sai mani ya fitan mishi, duk ya ɓata mai jiki, shi ma azumin shi bai kare ba. Domin me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa an ɗauke alƙaluman rubuta ainihin rubuta sakamakon aiki mai kyau ko mara kyau ga mutane uku. Daga ciki akwai mahaukaci har ya warke, akwai ƙaramin yaro har ya balaga, akwai mai bacci har ya farka. Don haka da mutum zai yi mafarki mani ya fita a jikin shi, ko da ya ji daɗi a mafarkin, ko da ko me ya gani a mafarkin, in dai cikin bacci ne, azumin shi bai karye ba, bai da laifi, bai saba ma ainihin Allah maɗaukakin sarki ba. Saboda mene? Mun faɗi sharuɗan guda uku, sai ya zama al'ilmu, mutum yana da ilimin shari'a. Abu na biyu azzikiru, ya zama yana sane ba mantawa yayi ba. Abu na uku ya zama kuma ainihin alƙasdu, yana da nufi. Amma idan an tilasta mai ne, azumin shi bai kare ba. Kamar yadda muka ba da misali ga ainihin wanda aka sa shi dole ya ci abinci ko ya sha ruwa, ko kuma macen da aka ainihin tilasta mata sai ta yi jima'i da ainihin mijinta, to wannan kam azuminta yana nan, shi dai mijin azumin shi ya kare. Bayan azumin shi ya kare, to akwai waɗansu abubuwa kuma da suke kan shi na kafara da zunubi da abubuwa makamantan wannan, wanda insha Allahu a darasi na gaba za mu faɗaɗa, za mu yi bayani gwargwadon abin da Allah maɗaukin sarki ya ba mu iko. Abin da muka faɗa daidai, ya Allah muna roƙonka ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ya Allah ka gafarta mana. Yan uwa, ana nuna min lokaci yayi, dole in tattara inawa inawa in tsaya a nan.
In bar ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, sai idan Allah maɗaukin sarki ya sa muna da rayuwa, a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ina fatan Allah maɗaukin sarki ya karɓi azumukanmu da sauran ibadunmu. Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu da farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ina barin ku cikin amincin Allah.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.